Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Ya dube ta, tayo shirin makaranta. Ina za ki je ne, Talatu? A, ban gane ina zan je ba. Eh, na gaji da yawan fitan nan naki. A, hey, lalle ashe akwai yaƙi a gaba. Yo, in ka gaji sai a yaya? To bari ka ci. Ko da nake gaban iyayena ba ni da shamakin fita, balantana ma a gidan miji. To ai can gidan naku daban, nan kuma daban. Da haka ni ba zan ɗauka ba. Kaga, ni fa ban da lokacin tauna wani batu yanzu, dan ina laftar ƙarfe 9. Za ka iya adana batunka har in dawo. Idan ina da time in saurare ka, idan kuma ba ni da time sai ka kora da ruwa ka haɗe abinka. Daga haka ta sa kai ta bar gidan, ya bi ta da kallo ya ga yadda take rausaya da rangaji irin nasu na mata. Wannan ki. Ya yi kwafa ya fito daga ɗaki saboda ta ji abin da suka tauna. Ni dai ina ganin idan har ba zan yi karambani ba, sai in ce dan Allah ka rabu da ita ta yi karatunta. Yawan yin magana zai iya sawa ta raina ka, amma idan ka yi watsi da lamarinta sai ta yi shakkar ka. Sai ya sauke ajiyar zuciya ya magantu. Na gode Sadiya, zan jarraba yin hakan insha Allahu. Sai ta miƙo mashi asusun da kuɗin suke. Ta yana lissafa na ga nawa na samu. Sai suka soma lissafa kuɗin, sai ga kuɗin sun kai 40,000 har da ɗoriya. Ya dube ta da cewa, gaskiya fa wannan ta zo da goshi. Allah ya raya mana Mustapha. Amin amin. Ya miƙo mata kuɗin. A aka riƙe sun sai ka san abin da za ka yi da su. Sai kin faɗa. To ka je da su ka jajari da su, mu ga yadda Allah zai yi, musamman nauyi da ya ƙara hawa kanka. Sai ya zuba mata ido ba ta da ya tsinka ba. A'a, ba a yi haka ba Sadiya, ki ajiye kuɗinki, kar su zo su shige a banza. Kaga, idan ma mun kashe, ai tare muka cinye ko? Bisa tilas ya sa kuɗin a inda yake ganin sana'ar shi za ta dawo, wato kwai. Allah da ikon shi, sai gashi shago ya ciko har ma rayuwarsu ta soma sauyawa. Mai zai ce wa Sadiya, mai zai yi mata ne a rayuwa? Lallai ta ci kamar atu salaha da ake son kuma kowace mace ta zamanto haka. Allah ka haɗa mu da mataye masu son mu tsakani da Allah, ba wai saboda taro da sisin mu ba, ko kuma kawai muna burge su, ko kuma kawai ganin halittar mu. Mazan Allah ka haɗa su da mata nagari, matan kuma Allah ka haɗa su da mazajen aure nagari. Zawarawa kuma ya Ubangiji ka mai da su gidajen mazajensu. Masu shirin aure kuma ba su da sisi, Allah ka hore musu yadda za a yi su masu shiga daga ciki. Ni ɗan mutan Hotoro Salbas, ina muku fatan alkhairi masu sauraro. Haka ta girgiza kai ƙwarai da jin baya haihuwa. Haba, ashe shi sa ya tara mata har huɗu babu wacce take haihuwa. To amma ai sai ana tashi ana neman taimako. Allah ya ce tashi in taimake ka. Da haka Malam Daba ya faɗo mata a rai, ya zama dole ta tuntuɓe shi ko da taimakon da zai yi mata, tunda shi ɗin bai taɓa yin aiki ya faɗi ƙasa warwas ba, kenan dai za ta yi abin da sauran ba su yi ba, wato haihuwa. A take ta tuno dalilin da ya kafa auren bisa sharaɗi wanda Waziri ya ɗora ta, a take kuma ta ji gabanta ya faɗi ras. A take wata zufa ta ƙeto mata. Daga haka ta jiyo waya tana ruri wanda ya zo lokaci ɗaya da bugun zuciyarta. Ta ja waya ta duba inda gabanta ya sake ɗaukar bugu fiye da farko saboda sunan Waziri Zayyana da ke yawo a fuskar wayar. A razana ta ɗaga tare da sallama. Ranki shi daɗe Gimbiya Abida, amma fa gimbiyar zuciyata ba ta sarki ba. Ina wuni? Lafiya lau. Abida, wallahi kishin ki ya hana ni in kira ki, saboda na san dai sarki shi ke da lokacin ki yanzu.
Yanzu ma ƙoƙari ne, kin san na faɗa miki fa ina da kishi ko?
Eh, ka gaya mani.
Yawwa Abida, to idan baki manta ba, ai na gaya miki auren sharaɗi ne. Kin fahimta?
Mm, haka ne, na gane.
To kamar yadda na faɗa miki, sarautar garin nan nake so, babu kuma yadda za in same ta in ba sarkin nan ya bar duniyar nan ba. Saboda ba shi da magaji, shi yasa na zaɓi in aure ki don in baki umarnin da zai yi saurin kashe min sarki Abdulrahman ta hannunki, yadda zan yi saurin cika burina na hau sarauta. In ya so sai in aure ki ki zamo matar sarki a karo na biyu. Fatan kin gane.
Amsawa ta yi a ruɗe, eh, na gane.
To shikenan, zan turo miki da wani magani wanda zaki zuba mashi a cikin abinci. Wanda nake kyauta zaton idan ya ci zai kauce ya bani wuri. Kin gane?
Eh, na gane. Sai dai kuma baka zaton asirina zai tonu?
A da Allah, da Allah dakata. Kar ki kawo haka a ranki. Ai ni ba zan bari sunanki ya fito a ciki ba. Kin gane?
Sai ta amsa a ruɗe da cewa, eh, na gane.
To kar ki damu, zan turo miki da Asabe anjima za ta kawo miki.
To sai ta zo. Da haka suka yi sallama ta sauke wayar tana kokawa da numfashinta. Ba zai yiwu ba. Abin da ta faɗa a ranta kenan a yadda take jin san sarki Abdurrahman a ranta. Babu yadda za a yi ta iya cutar da shi bare ta bashi gubar da za ta yi mishi sanadin barin duniyar. Ba a rufe awa 2 ba, Asabe ta iso ta kawo mata saƙon waziri, ta yi ta juya maganin a hannunta. Da sauri ta tashi ta shiga banɗaki, ta saka shi a mazaunin banɗaki, ta yi flushing ɗinsa, ruwa ya tafi da shi. Da sauri ta kashe wayar don kar ya kira ta. Washe gari ta karɓi girki, ta yi kwana 2 inda ta nemi alfarma mai martaba ya ba ta izinin zuwa gida ta gano mahaifiyarta. Bai ja ba ya ba ta direba saboda har ga Allah yana son Abida so ba na wasa ba. Haka ta yi shiri sosai ta nufi gidansu inda ta ce wa direban ya je sai ya ma ya dawo ya ɗauke ta. Mahaifiyarta kuwa binta take da kallo ganin yadda ta koma tamkar ka taɓa jini ya fito. Suka gaisa ta kawo abin da ta riƙo mata ta bata.
A'a, ban ce ina son komai daga gare ki ba, saboda ba na buƙatar hakan. Domin bautar Allah nake son ki, da haka kar ki ƙara ƙunso wani abu, ki kamun, kin gane?
Sai ta amsa da e. A gani na ni Salbas, mahaifiyarta ta tana ƙullace da ita ne akan wannan aure da ta yi. Ta ɗan yi zaman minti 30 kafin ta dubi mahaifiyarta da cewa, "Inna, zan je in dawo." "Ina za ki je?" Sai ta ɗan yi jim kafin dabara ta faɗo mata ta ce, "Wallahi zan je gidan su Zabba'u, kin sanar da shi za ki je can?" Da sauri ta amsa da cewa, "Eh." To Allah ya kiyaye. Wannan kenan.
A a a a, maraba da amarya, kin sha ƙamshi. Ha, Abida yanzu ke tafe?
Ai ko dai algafarta Malam Dabo, ina kwana?
Lafiya ƙalau gimbiya Abida.
Kai malam ka cika zolaya.
A'a, babu zolaya. Kin ga ko da kika canza, kika wani irin kyau Abida, yanzu mata.
Sai ya zuba mata ido yana kallo tare da lasar leɓe. Malam kenan, haka dai ka faɗa.
Haka ne mana Abida.
Wato malam, taimako na zo nema saboda na yi imanin kai ne kaɗai zaka iya man shi.
To Allah ya sa zan iya Abida. Me shi?
Wato malam, so nake kai min taimakon da zan haihu a gidan sarautar nan, shine kaɗai nake buƙata. Malam Dabo washe baki yayi kana ya ce,
An gama Abida, wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi, muka baiwa ma na waje balantana ma na gida.
Yauwa malam, shi yasa kake burge ni, wallahi ma shi yasa na taho wurinka. Sai ya ɗan yi shiru kana ya ce,
Da farko za ki kawo kaji maza zakaru guda 20 a soya su jar suya, kin san aljanu da son jar suya, sai kuma a kunun aya mai sanyi a haɗo da madarar shanu mara tsami, saboda aljanun da za su yi aikin makwaɗaita ne.
A'a, yo malam, aljanu kuma na cin naman kaza har da kunun aya? Zaro ido yayi kana ya ce,
Ke, ai babu halittar da ba ta son jin daɗi, musamman ma aljanu suna matuƙar son jin daɗi. Hakan da na gane shi yasa na zaɓi in ba su kayan daɗi don su yi min aiki cikin sauri. Ke ɗin ai shaida ce, ban taɓa yin aiki bai yi ba. Haka ne?
Mm, haka ne malam.
To shi yasa hatsabiban aljanu suka tare a bayan ɗakina saboda sun san ina ba su kayan daɗi. Ke ma idan kina so aikin ki yayi armashi sai ki daɗo da wani abu mai daɗi bayan naman da kunun ayar don a ja hankalinsu su yi aikin da aka saka su.
To, ai ko in haka ne Malam Dabo, kayan daɗi sai sun ture in dai buƙata ta za ta biya.
To sai kuma magana ta biyu, kina ji na?
Eh, ina jin ka algafar ta malam. Sai ya shafi gemun shi ya zuba mata ido yana lasar baki.
Wato akwai rubutun da zan yi miki da alƙalami na wanda zai zamo mabuɗin buɗe hanyar da ke kulle, ki gane mana.
To malam, rubutun tawada da allo kenan Yawwa, bari i miki gwari-gwari, akwai aikin da aljanu za su yi miki wanda za su yi rubutu akan alƙalamina, ni kuma sai in isar da shi gare ki.
Da wani alƙalamin?
Saura kuma ya rage ina ki.
Sai ta yi shiru tana tufka da warwara. To, shikenan ba malam, babu damuwa. In dai buƙata za ta biya kamar ko da yaushe, ai sai a yi rubutun. Dan kaga a yanzu ba zan samu damar fita akai-akai ba, saboda gidan sarauta da tsaro. Yanzu ma sai da na yi ƙaryar wurin inna zan zo.
Kuma kin ga gashi rubutun sai an yi sau 5.
Sai ta ce, to ala gafarta malam, shine ka'idar aikin sau 5 malam?
Eh mana, amma ai ba a gaggawa, yanzu dai tun da kin zo sai a fara, ai ba shige awa 2.
Kai, ni dai gaskiya da za a sauya wani malam da zan fi so.
To ai idan aka sauya ba lallai a cimma biyan buƙata ba.
Sai ta mirgina kai ta ce, to a soma ɗin. Sai ya nuna mata wani ɗaki ya ce da ita,
shiga daga ciki, ina zuwa.
Sai ta tashi ta shiga ɗakin mai ɗauke da ƙatuwar katifa har da matasan kai.
Yawwa, ga su nan zuwa aljanan da za mu aikin ta da su, maza ki rintse idonki.
Haka dai abubuwa suka dinga faruwa. Da sauri ta fito daga ɗakin saboda gudun kar direban ta ya dawo ba ta nan. Malam Daba ya bata wasu ruwa ya ce ta sa idan za ta je turakan mai martaba, in ya so sai ta soma lissafin kwanakin cikin. Daga haka suka rabu bayan ya jaddada mata sai an ƙara yi sau 4 nan gaba a duk sanda ta samu dama ta zo ko shi ta kirawo shi ya zo. Ta ƙwace, a'a sai dai ni in zo malam. Da haka suka rabu ta tafi, shi kuma yana murmushi tare da shafar geman shi. Allah kai mana mai kyau, mugun ji mugun gani, Allah ka kare mu, Allahumma amin.
Gaskiya kin kai ƙasa Talatu, kamar ki a ce gidan nan kike rayuwa?
Kai dai bari Jibril, abin da kai ci gashi ina son in siyi mota amma kuɗin da zan cika sun gagara. Ce mata yayi.
Kar ki damu, in dai ciko ne zan cika miki.
Da sauri ta ce, kai aiko godiya nake Jibril, na gode, Allah ya bar mu tare.
Amin Talatu, amma sai na ga kamar ku biyu ne a gidan ko?
I wallahi, matar ce wacce ke tafe da tsiya, domin tsiya ce ke binta. Amma ka gani daga zuwa har ya farfado daga talaucin da yayi, amma da yake bai san arziki ba, yanzu inda zan ce ya cika min kuɗin nan, ba zai cika min ba.
Kin ga da Allah ki bar shi, ba na ce zan cika miki ba, ki ƙyale shi kawai.
Sai suka ci gaba da hirarsu ita da Jibril wanda ya zamo abokin karatunta ne. Sun shagala da hira har magariba ta yo kai, inda Abdullahi ya iso gida bisa sabon mashin ɗin shi da ya siya, wanda matasan zamani ke masa lakabi da tsintsin soyayya. Da sallamar shi ya shigo inda Mahmud da Dija suka taho su ne mishi oyoyo. Da sauri Dija ta riko hannun Mahmud daidai da fitowar Talatu da Jibril daga ɗaki.
Hai, ya kake?
Jibril ya faɗa ta da saka kai ya bar gidan, inda Talatu ta yi mishi rakiya, ya bisa da ido sai ta dawo ya dube ta da cewa, Oh, abokin karatuna ne.
Waye wancan ɗin?
Sai ta ba shi amsa da haka.
Abokin karatu har ya zarta a mu'amala a makaranta sai an zo gida?
Eh to ya muka iya, wala saboda mu ɗauki juna da wasa ba.
To wannan ya zamanto farko ya zamanto na ƙarshe. Ba zai yiwu ki ka min ƙatti suna kalle min matata ba. Da dai daga ni sai ke ne ba zan damu ba. To matata tana nan, ina kuma kishinta.
Eh, yanzu yake ka riga ka farfaɗo daga sumar talaucin da kai ko ka manta halacci na. To ni kam na gode wa Allah tunda har yi min ƙashin arziki da in an raɓe ni ake farkowa daga sumar talauci. A don haka ba zan fasa kawo abokanan karatu na gidan nan ba. Kai ni fa na gaji, shi yasa na so ka sauya min gida don ba zan iya goyayya da tsiya ba. Ko da yake in ya kamata in sanarwa ta saka baki, ni kam a sauya min gida. A to bai bi ta kanta ba, ya gaggara kar ya bi mata, ya shige wasu ɗakin Sadiya ya ba wa yaran abin da ya siyo musu, kifi da lemo da ayaba. Daga haka kuma ya shiga wanka, Sadiya ta kawo mashi abincin shi ya ci. Wannan kenan. Washe gari kuwa sai ga inna ta doka masa sammako, ga alamu kuma a dubu ta duro, sai numfashi take tamkar ta yi gudun tsere. Haka ta zube tana gaishe ta, ta yi saurin ɗaga mata hannu.
Ban neme ki ba, eh ban neme ki gaishe ni ba, ko ban ce ki tusa min kai babu kwarjini ba, don ko ba kwarjinin zaki min ba. Wai ke wace irin zuciya gare ki ne da ba kya gane abubuwa? Na ga alama kin riga kin yadda zuciya ki kar ya ɗauka ya lasa, ba kya kishin kanki. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin gane kin fahimta. Me zai sa ba za ki tafi ba tunda ba a buƙatar ki? Gayyan na ayye. To idan ma kin yadda zuciya ki kar ya ɗauka ya lasa, zan faɗa miki ba ma maraba da ke, ki matsa ki ba mu wuri. Zuwa yanzu dai ai kin tabbatar da kashin tsiya ne da ke, tun da gashi da zuwan Talatu gidan nan Abdullahi har ya farfaɗo daga suman talaucin da iyi. To na faɗa miki kuma zan kuma faɗa miki, ba ma maraba da ke, ki ƙara gaba ko rayuwar ɗana ta ida haskawa.
Ke dan iskanci ma har kin isa ki hana Abdullahi ya kula da Talatu
matar arziki har ma ya kasa sauke nauyinta da ke kan shi? To na roƙe ki, idan dai ke ɗin ƴar halakce ba cikin shegiya ba, to ki fita rayuwar ɗana. Haba, wannan masifar har ina dan Allah.
Haka ta ɗago kanta, hawa yake zarya tamkar an ɓalla famfo, cikin matuƙar damuwar abin da ta faɗa. Ki haƙuri inna, ki yafe ni dan Allah akan raɓar Abdullahi da nai. Ban san haka nake ba, da ban raɓe shi ba. Ki haƙuri. Insha Allahu zan matsa daga gare shi kamar yadda kika ce, sai dai har ga Allah ba zan iya buɗe baki in ce ya sake ni ba.
Kin ga, na sauke miki, ni zan iya cewa ya sake ki, dan na fi kowa san ki nesa da ɗana, tunda walƙiya ta hasko min ke na kuma gani. To dan me kin samu a miki alfarmar zama da shi har za ki shiga tsakanin shi da matar arzikin shi? To a yau insha Allahu kin gama kwana a gidan nan, sai dai ko inda ke agolanci. Ina Abdullahi ki? Abdullahi, kai Abdullahi ɗan nan!
Yana ban ɗaki wanka yake yi.
To da kyau.
Aro ɗaya fito daga ban ɗaki, jikin shi na ɓari saboda ya ji komai, hakan ya sa ya kasa yin wanka.
Sanda zuwa inna.
Ya faɗa murya na rawa ta ce,
Abdullahi, haka ka zama, amma kai ko butul ne wallahi, mutumin banza wanda bai san arziki ba, kai ma wallahi baka kishin kanka. In kana da tunani, ai Talatu ta zarta kai mata wulakanci, saboda ko zuwan ta gidanka ya farfado da kai daga suman talauci, amma shi da ka so nuna mata halin dan adam butulu. To yayi kyau, maza ka rubuto wa yarinyar nan takarda dan ta ƙara gaba, tunda ta keta ido na ta min ɗibar albarka. To ina rantsewa da Allah a yau sai ka saki yarinyar nan, matuƙar dai ka yadda ni ce mahaifiyarka.
Wani hajijiya ne ya soma ɗibar shi, idan shi ya kaɗa ya yi jajir kana ya ce,
Dan Allah karki min haka inna, dan Allah karki ƙara bani umarnin in saki Sadiya, in dai gida ne zan sauya wa Talatu shikenan. Na rantse maka da Allah sai ka sake ta, kai din ayi da Talatu ne ita ɗaya, don haka ka rubuta ka bata, amma fa sai ka yadda ni ce mahaifiyarka, ko ka zaɓi matarka a kaina, to wallahi zan kwashe maka albarka, ko in ɗaga maka mama in tsire maka kuma albarka.
Haka ya soma kaɗa kan shi, hawaye na zuba. Da sauri Talatu ta miƙo mashi biro da takarda.
Gashi ka sallame ta dala ta matsa daga kaina.
Sai ya bi ta da kallo, inna ta ce,
A'a, ba za ka karɓa ba, karɓa mana.
Sai ya karɓa a sanyaye ya rubuta takardar saki ɗaya, sai dai ya kasa kallon Sadiya bare ya bata. Inna ta karɓo ta ta bawa Talatu ta ce,
Duba min saki nawa ya rubuta mata.
Sai Talatu ta karɓa ta duba ta da taɓa baki.
Saki ɗaya ne. Eh, ko ma dai rabi ne, ai rabuwa ce, kuma rabuwa ta har abada. A je can mai rabon wahala ya kwasa. Allah ya raba yari da ɓarawo.
Haka ta cillo wa Sadiya takardar.
Ɗauki zo ki shige.
Sai ta ɗauka ta shiga ɗaki ta goyo Mustapha wanda ko 40 bai yi ba, ta jawo hannun Dija yayin da Mahmud ya biyo a dole a tafi da shi, ta jawo akwatunan kayanta.
A'a, ke yan nan, dawo da yaran nan, ina za ki je da sunan? Ai ba za ku je kaka dawo ba, ki ajiye yaran gidan mahaifinsu.
Haka ta dube ta idan tana zubar da hawaye, har da Mustapha zan ajiye?
Eh, har da shi, ko da shi ka zo dama gidan.
A'a, sai ta kwanto Mustapha wanda ya tsanyare da kuka ta miƙa wa inna, yayin da kukan yaron ya soma amsa kowa a kwanyarta, ta ja akwatinta da sauri inda ta ji Dija da Mahmud sun fasa nasu kukan. Inna ta miƙa wa Talatu Mustapha.
Taimaka Talatu riƙe min yaran nan bisa amana, in ya so shi wannan jaririn sai a riƙa ba shi madarar jarirai.
Talatu ce ta ce, wa, haba inna, ai ban zo gidan nan dan in haihu ba, bare a bani riƙon ɗan wani. A'a, Allah raba tsautsayi da asara. Wannan jidalin aiki ya shafa.
To ai shi kenan, ke ma da gaskiyarki.
Sai ta duba Afra da ta yi zugum ganin abin da ake wa mahaifiyarta.
Ke, karɓi yaron nan ki koya shi. Kika wani zubo min idanuwa sai ka ce wata jujal.
Da sauri Afra ta karɓi yaron ta soma jijjiga shi saboda ya ƙi yin shiru. Shi kuwa Abdallah bai san abin da ke faruwa ba saboda yana gama rubuta takardar sakin ya koma ɗakin shi saboda sarawar da kanshi yake yi tamkar zai tsage. Talatu ta fice zuwa makaranta ta bar inna a tsaye yayin da yaran suke ta kuka. Afra ta jijjiga Mustapha amma yaron ya ƙi yin shiru. Ita ma sai ta fasa ta kukan, inna ta ja tsaki.
Yarinya na tun kina mai tsitsiyarki kika iya gulma da munafunci da kini bibi. To ita ma ta fice daga gidan wacce kika tsotsa a nonanta.
Kukan yaran ne ya sa shi fitowa ya duba yaran sai kuka suke yi ya ce,
A'a, Afra bata tafi da Mustapha bane ba?
Inna ce ta ce ta ajiye shi. Afra ta ba shi amsa, ya karɓi yaron ya ja hannun Dija da Mahmud ya koma ɗakin shi. Ya rasa abin da ke mashi daɗi a duniya. Anya ko in na ce mahaifiyar shi? Da sauri ya tara wannan hassashe gefe guda ya ajiye, ya siyo madara ya bawa Mustapha, sai dai da yake yaron yana da rigima kwana 2 ba su rintsa ba, sai da Afra ta goya shi in yaƙin shi sai ita ma ta fasa nata kukan si ta yi babu mai rarrashin wani. Talatu ta kira inna, ita ba za ta yadda da ɗan ba, yana hana ta bacci. Sai dai a san abin yi. Washe gari inda ta iso gidan ta kwashe yaran duka har da Afra ɗin sai wajen Baba Dela, ta ba Baba Delar kuɗi akan a siyo Mustapha madara, ta juyo gida yara suka koma rayuwar ƙauye.
Ƙashi wata miyar sai a makota. Wasa farin girki. Wannan kenan. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.